Yanzu da Allah in tambaye ku, duk mutumin da ake, akwai wanda yake da nama irin na ɗan adam? Akwai wanda yake da jini irin na ɗan adam? Akwai wanda yake da ɓargo irin na ɗan adam? To har yau Turawa sun gagara samar da lab da za su ƙirƙiri ɓargo da nama da jini irin na Allah, kuma har su mutu wallahi ba su isa ba. Na fata ana fahimtar magana. Yanzu da Allah ya zo yana magana akan cewa mutane ba su isa su ƙirƙiri Alƙur'ani ba, ba'ana duk abin da yake na Alƙur'ani ba su isa ba. To wani sai ya ce wai ana ƙalubalantar Laraba. Ba Larabawa ba ne, ba kuma da Larabcin kaɗai ake ka duk duniya ka zo da wani zance ko da wani yare ne wanda da fasaharsa da balagarsa da zalaƙarsa da ɗanɗanonsa wajen zaƙi ko ya kai ya kama kafar Alƙur'ani, babu. Ba iya Laraba ake magana ba. Da Allah yake cewa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ko fa'atu bi suratin min mithlihi, ko fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftarayati wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum. Duka to ba ana nufin Larabawa kaɗai ba, duk duniya da wanda kowanne irin yare ne ka zo ka karanta wata jumla da idan an kwatanta ta da Alƙur'ani za ta ba da ma'ana irin na Alƙur'ani, babu ita. To sai aka ce ko Larabawan da aka sauke Ƙur'anin da yaransu su ma ba su isa ba, ballantana wanda kai ba ma yaranka ba ne. An gane magana da kyau ko? To wannan duk yana daga cikin miƙawa Allah cewa Allah shine gwani a wajen menene, a wajen halitta. Babu yadda za a yi ka samu abu irin na Allah har duniya ta naɗe an gaza samun abu irin na Allah. Kuma sai su zo su yi ta wasu abubuwan da daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki yana nuna musu iyakacin ƙarfinsu, amma ba sa ganewa. Allah ya dirkakar da Titanic, kun ce ku sai kun je kun ga jirgin, me yake faruwa, ina yake faruwa, ya aka yi da mutanen ciki, shin ɓangoren jirgin yana nan ko baya nan? Akwai abin da in Allah ya yi shi to karka yadda ka je inda wannan abin yake. Da haka daga sun gwada sai Allah ya dirkakar da su, ba za su dawo masu ba da labari ba. Ba mu da triangle da yake America, kun gwada ɗaya kun je da jirgi gurin, Allah ya wargaza jirgin, ba a ga jirgin ba, ba a ga matukan ba, ba a ga ɓangoren jirgin ba ma. Amma dan jaraba heste sun koma, wai su har yanzu ba su yadda akwai wanda ya kai su ba ko zai zo da abin da ba su da ilimi akan shi ba. Na fata kuna fahimta. Rahin yadda da Allah, don haka he su ƙara ta da jirgi su tafi, Allah ya wargaza jirgin, ya ɓatar da jirgin. Amma bayan shekaru he su ƙara ƙirƙiro wani ilimi su ce he sun koma. Yanzu ranar nake gani a wata ƙasa, ba zan iya tuna ƙasar ba, wani guri ne shi kuma tafashashen ruwa yake burtsurawa. Ruwa tafashashe da ka sani har ya fi, dan suka ce zafinsa ya kai 1000 degree Celsius, ba wai 100 ba. Don haka daga gurin da za ka je, in ka je ziyara, ana zuwa ziyara buɗe da na manta sunan ƙasar, amma akwai tazara tsakanin inda gurin ke bulbular da ruwa da inda za ka tsaya. In ka kuskura ka matsa daga gurin, narkewa za ka yi. Wani abin mamaki kuma, akwai wasu watanni guda 2 ko 3 da zafin ruwan yake raguwa. Idan ya ragu akan je har jikinsa, har ma a sa ɗan abu a ɗiba. Amma in wannan watannin suka wuce, ka kuskura ka je gurin, to sunanka gawa. Ba gawa ba, sunanka ruwa, narkewa za ka yi gaba ɗaya, da namanka da ɓargonka da ƙashinka gaba ɗaya. Har yau sun ɗebi ruwan, sun yi gwaje-gwajen duniyan nan su gane meye ne a cikin wannan abun, amma wallahi sun gagara ganewa. Shine tabarakallahu ahsanul khaliqina ke. Yanzu ka ɗebi ruwa don Allah, ruwa a samu wani ya kawo wasu chemicals da za a yi ruwa kofi ɗaya irin na Allah, kofi ɗaya kawai, kar a yi mana jarka ɗaya, balantana mu ce drum ko dam, kofi ɗaya Amma fa ba irin na Allah ka kwaikwaya ba, ma'ana ba daga sinadarin na Allah ba, kai ka samar da sinadarinka, ka samar da komai, ka yi shi. Sai dai analysis. So amma ba yadda za ka yi, ba za ka iya ba. Kuma don Allah ka kalli ruwan nan, idan ka ɗebi ruwan nan a kofi ka ɗaya kana kallonsa, sai ka yi ta tunanin shi kan wannan abin da me aka yi shi ne. Ka tsoma hannu ka ga hannunka ta ciki, inda za ka tsoma a kunu ba za ka gani ba. Ka sha ya maka amfani, ka wanke jikinka ya fitar ma da dauɗa.
Kaɗai yake iya kashe kishi, malam.
Eh?
Shi kaɗai yake iya kashe kishi banda artificial.
To sannan ka ji wani ilimi, shi kadai yake iya kashe kishi banda artificial. Duk abin da artificial ne ba zai ma kashe ma kishi kamar yadda ruwa zai ma ba, zai maka mai ba, zai kashe ma kishi. Duk abin da za ka sha a matsayin kai maganin kishirwa, to banda wani abin ba ruwa ba. To ka taɓa tsayawa kai nazari da tunanin wannan halittar ta ruwa da kullum kake sha? To fa shine tabarakallahu ahsanul khaliqina din. Albarka ta tabbata ga mafi gwaninta da iyawa wajen halitta. A tafsirar Ramadan na sha baku misali da halittar ɗan adam. Da haka shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsiru. Wa fi sama'i abin wa fi sama'i ayatin lil muqinina ko? Sai ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Yace a cikin sammai akwai ayoyi ga masu sakankancewa da Allah. Ka kalla halittar sama kawai, ita dai ba hayaki ba, ita ba wani duhu ba, ita kuma in ka kalle ta ba wani gangan jiki ba. Sannan kai firo, kai firo, kai firo har sai ka gode Allah, baka isa ka kusanci inda take ba. Ba wai ka je ba ka kusanta, baka isa ba. Ba 'yan sama jannati ba, in ma 'yan sama ina ne sun gama, ba su yi ɗaya bisa dubun nisan sama ba, kuma ba su samo ilimin komai ba sai ɗan kalila. Ai akwai wani da ya wannan sama jannatin har ya wuce adadin abin da masana suka tsaga cewa mutum zai iya yi a sararin samaniya. Da ya wannan saman, ya wannan saman, ya wuce wannan gurin da masana masu technology suka tattala. Kun san me ya gani? Wallahi wani tsuntsu ya gani da ƙoyinsa a kwance akan ƙoyin, kuma yana kwanci, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba. Ai da ya salatu ya salar da Ubangiji sai ya yi ƙasa, ya ce to iya ga in ya wuce nan gurin fa akwai matsala. Dan to duk duniya ka wuce ta, ba ka ji motsin kowa, ka tafi can, ba kowa a kai da kake jin ɗuriyarsa, kai kadai ne. Ka wuce hayaki, ka wuce gajimare, ka wuce wane ne duk. Kawai sai ka je ka ga tsuntsu gashi a kwance akan koyi yana kwanci, koyin gasu a haka suna reto, shi yana kan koyin yana kwanci. Ba dole kai kwana ba. Ka san waye ne wannan tsuntsu? Ka san in ka wuce wannan kuma me za ka gani? Na fata an bayyanci magana. To wannan fa shine tabarakallahu ahsanul khaliqina. Albarka ta tabbata ga gwani na gwanaye wajen iya halitta, shine Allah. Allah shiryar da mu. To wannan addu'a jama'a akwai tsantsar tauhidi da aƙida da mai da al'amari ga Allah a cikinta, kuma a cikin yin waɗannan addu'o'i akwai biyan buƙatar ɗan adam. Da haka kar mu wasa da su, mu dinga yin su. In muka yi sujudan nan sai mu dinga ambatawa.